Jama'a, Atiku Abubakar ya maida wa gwamnan jihar Edo martani sakamakon maganganun da ya faɗa akan Peter Obi. Hankalin dama daga cikin 'yan Najeriya ya ɗauku sakamakon maganganun da gwamnan jihar Edo ya faɗa akan Peter Obi. Da gwamnan jihar Edo ya faɗa wa Peter Obi da cewa fa kada ya kuskure ya zo mai jiha ba tare da ya gaya masa ba. Dalilin da wasu dama daga cikin mutane suka bayyana cewa wannan maganar da gwamnan jihar Edo ya faɗa akan Peter Obi kawai yana cin fuskar sa ne. To suka hau kan gwamnan jihar Edo suna sukan sa sakamakon wannan maganar da ya faɗa akan Peter Obi. Wannan maganganun fa da gwamnan jihar Edo ya faɗa akan Peter Obi, Peter Obi bai maida masa martani ba. Ko kawai aka ji Atiku fa ya shiga ma Peter Obi faɗa yana kare sa. Da sukar Peter Obi ba sukar sa bace, kamar sukar su ci gabaki ɗaya. Su dama daga cikin mutane sun bayyana cewa wannan magana ta gwamnan jihar Edo kamar kawai yana yi wa Tinubu kamfe ne. Gwamnan jihar Edo ya kasance ɗan jam'iyyar APC ne. Da kasance fa a halin yanzu Atiku Abubakar da Peter Obi suna cikin sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC. 'Yan kwanakin da na gabata fa aka ci shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu yana sukan wannan sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC. Sai wasu ke ganin cewa bai ma kamata Peter Obi ya damu ba, domin fa ma ba mamaki fa gwamnan jihar Edo sashi aka yi faɗi waɗannan maganganun. Mashin me ra'ayi game da wannan martani da Atiku Abubakar ya maida wa gwamnan jihar Edo? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.